أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin soma tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan, wanda yau mun ini ɗaya ga wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 11 ga wata na uku miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Kamar yadda mun ka alƙawallanta tafsiri na maraice ɗazu, za mu ɗora inda muka aje, wanda tafsiri na maraice da na dare duka abu guda ne, duka karatu yana ta akan tartibi guda ne. Muna cikin suratul an'ami, ɗazu mun tsaya daidai aya ta 115, yanzu nan za mu tashi kan aya ta 116. Allah ya ce wa in tuɗi akthara man fil ardi.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Allah ya ce in tuɗi akthara man fil ardi wa in tuɗi akthara man fil ardi, da za ka yi da'a da yawa daga cikin mutane za ka musu da'a. Allah ya ce yudilluka an sabilillah, za su batar da kai da akan hayya Allah. Da za ka ce ka tabiya son rayukan mutane, wanga ya aza ka akan ra'ayi ne, wannan ma ya aza ka akan ra'ayi ne, to da yawa daga cikin mutane ba abin da za su yi face su batar da kai akan hanyar Allah. Saboda Allah ya ce iya tabi'una illa zanna, mafiya yawan mutane ba komai suke biya ba sai zato. Ba wai za su yi abu ne ba akan ilimi su aza ka akan hayya tafarki miƙaƙƙe, zato zai yawa. In muna ganin kazan ga an kai shi kaza ne, ai muna ganin kaza kamata a yi. Ba wai nasi ba ne za su karanto maka, ra'ayukan su ne za su aza ka akai. To shi yasa Allah ce da zaka bi da yawa daga cikin mutane, da zaka bi son rayukan su, za su batar da kai akan hayyawar take ta gaskiya. Duk da shike a Imam Tabari, Allah shi mai rahama, ya ce wannan ana bayani ne farkon al'amari, wanda farkon al'amari mushrikai sun yawaita, sun yawa, sun yi mummunai yawa. Sai Allah yana karantar da mummunai duk wanda ya bi da yawa daga son rayukan mutane za su batar da shi. Wanda wancan lokaci za ka samu cikin gida gaba ɗaya ma ba wanda ya imani, ba wanda ya bi tafarki annabi. Ƙiyayya ma suke yi da annabi mutanen Makka, ko ba haka ba? Ƙiyayya suke yi da annabi. Sai ka ga mutum idan Allah ya fahimtar da shi addini, sai ga ya baro fami ne gaba ɗaya, domin mi? Domin ya tsira da imani. To kaga irin wanda zai yin hijira ya baro Makka zai taya Madina, idan ya bi son ran mutanensa yana hijira, ba zai hijira ba, ko ba haka ba? Nuna mai za su yi zamanka zamanka. To wannan fahimta ce ta Imamu Tabari, kuma fahimta ce wadda take mai kyau, wanda duba da da yanda al'amari yake, mushrikai sun yawaita. Tabbas idan ka bi son rai da yawa daga cikin mutane za su batar da kai, dan ba addini ya sha musu kai ba. To hatta yanzu nan da ake ganin musulmi sun yawaita, ai ko yanzu daga cikin musulmin ma ra'ayi ya yawa, ra'ayi shi ya yawa. Ga shari'a sai aza ka akan ra'ayi, sai shi mutum ya ce ma to wani haka nan na ita shari'a haka nan na, amma yau mutanen mu wane wagga rayuwa da ake, in ka ce ka bar ra'ayinsu, ai ko ba za ka ji daɗin zama da su ba, kaza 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 kaza. Yanzu ga ko sake aure ba, a ga da duk musulmi ya san idan ka sake matarka, na farko dai ba za ka sake ta ba sai lokacin da ta yi tsarki. Bayan ta yi tsarki, har idan za ka sake ta, kar ka yi sake ka kusance ta, kuma ka bar ta gidanka ta yi idda, kar ta hita karan kanta, kuma kai kar ce za ka fitar da ita, ko ba haka ba? To da Allah yanzu mutum nawa suke aiki da wannan doka? Mutum nawa? Shi kai ne in ka ce shi barta, ra'ayin shi zai kama ka, ko shi ma iya ce zai bananta, wani zai kama ra'ayi. Kai wani tunda kace ba ku san ta, wallahi barta, kore ta, wallahi ta zo inda za ta.
Kaza, kaza, kaza. To balantana su mata, balantana su, in ta fahimci shari'a, ta yadda kai ma ka fahimci shari'a, ce to wance ga aya dai kin zai sani. Allah ya ce ki zauna cikin gidanki, ki idda. Ni na yarda zan ci gaba da ciyar da ke in baki kulawa, tunda saki na raja'iyya, saki na na ɗaya ko na biyu. Inda na uku ne wannan ba za ta tsaya gidanka ba mutum. Sai ka ce mata to ki ci gaba da zaman ki, insha Allah zan ci gaba da kula miki. To wallahi bari in faɗa maka. Ba wai yatta ba ko ƙaunarta ko abikiyarta ko ma'aifiyarta faɗa ma, ta ce wancan ke kuna labari wani ya sake ni. To kuma kike zama gida ne? Mi kika rasa? In ta ce a kin san shari'a ta, shari'a wa ke ta wannan? Di mahaifiya fa. To balantana a ce yannai ko kannai ko abokai ko makwabta. To da yawa in ka bi su haka ne, sai su raba ka da shari'a. To wallahi ba sai ta ɓangaren arme ba. Wannan mu yi misali na ɓangaren aure saboda abin bayyana ne. To akwai abubuwa da yawa, akwai abubuwa da yawa wanda shi kai ne mutum ya sa abin ga ba gaskiya ba ne, amma zai iya barin su. Kai wani kai ka san mutanen mu in ka ce yanzu ga ko rasuwa ba, yanzu akwai inda ma babu rasu da taron rasuwa, ko ba haka ba? Da yawa wanda gun fahimta addinin su ma ba ta kai da taku ba, wanda ilimin su ma bai kai da namu ba, amma wasu sa kansu jidali. To amma nan ka iya barin taron rasuwa, a ce kawawa ne mu wallahi kai dai al'amarin nan mun sa haka nan na bai da wani asali, amma wallahi wani kai dai in dai kana son ka gama da mutane lahiya, kaga mutane. To wallahi cikin komi mala haka ne, cikin komi da yawa abubuwa. In dai ka ce ra'ayin mutane za ka biya ba shari'a ba, wallahi wahala za ka yi. Ƙara ka bi shari'a, ita shari'a idan ka bi ta, ko da wani ya so ya karkatar da kai akan ta, in dai ka ƙi ka tsaya a kanta, wallahi shi ma kai ne sai ya ce wani wallahi ƙara ka zame, wallahi ƙara ka dage, wallahi kai tsaya akan abin. Dan jidali na wallahi, mun san jidali na, ka san ga mun san jidali na. Ko me abubuwan da ake da yawa. Kaga Allah ya gaskiya. Da yawa daga cikin mutane malam in kace zaka bi ra'ayinsu, wallahi batar da kai ne kawai za su. Allah sawaka. Saboda Allah ya ce yattabi'una illa zanna, ba komai mutane suke ba sai zato. Allah ya ce wa inhum, ba komai suke akai ba. Allah ya ce illa yakhrusun, face shati faɗi. Mun san shati faɗi. Wa an taɓa ma zane? Ɗan misali irin zanen da ake yi makaranta. In ka haɗu da wani malami, shi kane ma bai sa abin da zai rubuta ba. Kawai haka na zai rubuta shahi ce kuɗi. Ya shi ma wani zane kai tsaye kuma shahi, kuɗi mina nan. Da Allah ka sani, shi kai ne ma wani shagulgulin iya shi wasu shi ba. To shi ne shati faɗi. Eh, a shata ma a cika faɗi. Kawai. Eh, kai yanzu misali, kai da za ka faɗi, eske haƙiƙanin abin da aka rubuta za ka faɗi? Ba haƙiƙanin ba ne. Shi ma kai ne yanzu in ka faɗi, ya ce to awo, mu sai gaba. Kaga shati faɗi ne, ba haƙiƙanin abin da aka rubuta, ba haƙiƙanin gaskiya ba ne. To shi ne abin da ya kharusu. Ba komai suke face shati faɗi. Ko mutum ya ga kwalba ko butali. Kaga yanzu in kai rubutu da butali, sauran bacewa yake yi ko? Ka tsoma hannunka da ruwa, sai ka rubutu da butali. Kaga da kana rubuta shi na shahewa, kana rubuta shi na shahewa. To sai ka irin wannan rubutu ce mutum shi hodi. Kaga shati faɗi kenan. Ka shata mai ka ce shi hodi, to me zai hodi? Ƙarya kawai. Da shi ne Allah ya ce inhum wa inhum illa yakhrusun, ba komai suke face, ba komai suke akai ba, face shati faɗi. Na'am.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka, huwa a'lamu, shine mafi sani. Nan da an ce mafi sani an zo da wannan siga, ma'ana kamar ka ce shine masani.
Dan ko kace shine mafi sani kenan, akwai wanda ya sani? Ba wanda ya sani. In ga wani ya san wani abu, Allah ne ya sanar da shi. Har kaga ilimin da yana mayar da shi ga Allah. To shine Allah ya ce inna rabbaka, la Ubangijinka, huwa alamu, shine mafi sani, may yudillu an sabili, duk wanda yake bacewa akan hanyarsa, duk wanda yake barin shari'a ya kamma daji, to Ubangijinka shine mafi sanin shi. Wa huwa alam, kuma shine mafi sani, bil muhtadin, da wanda yake shiryayye. Duk shiryayye wanda yake akan tafarki miƙaƙƙe, Ubangijinka ya san shi. Na'am.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
To kun ga daga cikin abin da wannan sura take karantar da mu, kamar yadda bayani ya gabata, akwai bayanin hatta abin da za mu ci. Wani abu ne an ka halitta mana mu ci, wani abu ne an ka haramta mana mu ci, matsayin mu mu musulmi. Wani musulmi ba a barka ba kara zube, hatta abincin da zaka ci, akwai abin da shari'a ta haramta maka. Kuma da shari'a ta haramta ma ci ne domin kiyaye lafiyarka ne. Yalla mun fahimta. Domin abin an kiyaye lafiyarka ne. Saboda ci ne idan ka ci shi, to kamar zaka cuta ma rayuwarka. Zaka jawo ma rayuwarka rashin lafiya. To ɓangaren abinci, abin da za a yanka a ci, ba komai ba ne za mu ci. Shi yasa Allah ya ce fakulu, ku ci, mimma zukira smullahi alaihi. Ku ci daga abin nan da an ka ambaci sunan Allah a kai, in kuntum bi ayatihi mu'mini. In kun kasance da ayoyin shi ne kuke imani, to ku ci duk abin da wurin yankansa an ka ambaci sunan Allah. To ga tambaya. Allah ya ce ku ci dukkanin abin da wuri yankan shi an ka ambaci suna Allah. To yanzu sai ‘yan bori, ‘yan bori su za su yanka na shirka su, sai su ce bismillah su yanka, ya halatta ka ce? Wani ya ce to ai Allah ce duk abin da aka ambaci suna Allah aka yi. Da haka shi duk abin da aka ambaci suna Allah aka yi za a ci shi. Su hujja su kenan. Yanka inda an ce bismillah za a ci. Da wanda mun da fama lokacin nan da ƴan ƙwallo. Eh, ai hujja su ambaci sunan Allah. Wallahi akwai abin da in dai manufa ba dan Allah ba ne an kai kashi aikin banza ba za a ce shi maska ne. Da shi ba dan bori ya ce ma sha ya sha ambaton Allah. Ko ya bai ambaton Allah. To da wacce manufa ce yanke shi? Ai manufar ta ake diba ma. Yalla mun fahimta. Yanzu mutum ya baki ko kuma mutum misali ya so abinci gida ne, ya so dan dabba ya yanke da a ci gida ne. Allah ya ni'imta shi ya yi bismillah sai a ci. Mai hawa ya yi bismillah ya yi yanka sai a ci. Ka yi baƙi saboda ka karrama su, ka darajanta su, sai ka yanke musu sai a ci. Saboda suna ci ta manzanni, ko ba haka ba? To yanzu duk abin da kai yanke, sai a tambaye ka da wace manufa ce. Shi Allah manufa ce yake nufi. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Kowane mutum abin da ya nuhi.